Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah yawa attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Ɗantata rasuwa. A yau ne Asabar, wanda ya daidai da 28 ga watan 6 shekarar 2025. Allah ya wa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata rasuwa. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa. Haka zalika an haifi Alhaji Aminu Ɗantata a ranar 19 ga watan Mayu 1931, sannan fitaccen ɗan kasuwa ne a Najeriya kuma mai taimakon jama'a, wanda ya tallafa wa cibiyoyi daban-daban na inganta ilimi a jihar Kano ta hanyar ƙirƙirar shirye-shirye koyar da sana'o'i ga jama'a. Sannan shine shugaban da ke jagorantar duk harkokin kasuwanci na gidaje da sauran ɓangarorin shigar kuɗi. Sannan Alhaji Aminu Ɗantata ya assasa kamfanin man fetur ɗin nan da iskar nan ta Express Petroleum and Gas Limited. Sannan ɗaya ne daga cikin waɗanda suka assasa bankin nan na Jaiz a Najeriya a shekarar 1978. To kun dai ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sannan za mu kawo muku yadda jana'izar ta kasance da kuma lokacin da za a yi jana'izar. Ga kuma wata nasiha daga bakin babban shehin malamin nan, wato Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, game da mutuwa.
Annabi ya ce ran da za a je a tona raminka, za a sa ka a cikin kabarinka. Annabi ya ce ka yi shiri, ka yi tanadi ma wannan rana, ka yi tanadi ma wannan rana. Wato idan kana so ka gane kwatancin, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne manzon, shi ne ɗan aikin. Wannan tanadi wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah da kansa ya ja kunnen mu shirya mishi. Wato in kana so ka gane misalin shine wani ne zai karɓe ka a matsayin bako in ka zo, shi da kanshi sai yake ce ma ka shirya ma zuwa wajen, ka shirya ma zuwa wajen. Jama'a mun fahimta? Kai baka san wajen ba, amma wadda ya san wajen shi yake ce ma ka shirya in za ka zo, ka shirya in za ka zo. To kar ka sake jiki, ka shirya din. Annabi ya ce limisli hadha fa'idu, saboda irin wannan yanayi, irin wannan abun da ke faruwa na mutuwa da sa mutum a cikin kabari, Annabi ya ce fa'iddu, ku shirya. Shiga kabari shirya mishi ake, mutuwa shirya mata ake. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma
الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah ya ce kowace rai ta yi nazari, ta yi tunani, me ta shirya, me ta tanadar domin gobenta. Me ka shirya? Duk wani plan a rayuwar duniya kana da shi. Me kake so ka cimma? Me kake so ka isa zuwa gare shi? Dukkan abubuwan da ya shafi rayuwarka, Allah ya ce to kai nazari la kuma bayan mutuwa me ka tsara wa bayan mutuwa. Yana daga cikin abubuwan da za su faru bayan mutuwa, bayan tsaida bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah akwai tambayoyi da zai yi ma kowane ɗaya daga cikin tambayoyin suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun Illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani ɗaya daga cikinku, in ji annabi, babu ɗaya a cikinku face Ubangijinsa zai yi magana kai tsaye da shi, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Kowane mutum Allah zai yi magana da shi. Abinda Allah zai yi magana da kai kai tsaye, za ka ji abin da ya faɗa, za ka fahimta, kai ma za ka ba shi amsa kai tsaye. Annabi ya ce ba wani a cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi, ba ɗan tafinta a tsakaninsu. Yana daga cikin musulmai nan yake tafiya. Abinda ake yi farko da Allah zai fara ma mutum a ɓangaren ni'imomi shine zai fara tambayarsa lafiyarsa, lafiya da ya bashi, me ya aiwatar da ita? Lafiyarka a me ka ƙarar da ita? Ni'imomi da Allah ya ni'imtar da mu su a rayuwa, waɗannan ni'imomi za a yi mana tambaya a kansu. Kar ka ɗauka ruwa ruwan banza kake sha, kar ka ɗauka abinci abincin banza kake ci, kar ka ɗauka naman da kake ci naman banza kake ci. Duk ni'imar da Allah ya ni'imtar da kai ita, zai tsayar da kai akan wannan ni'imar. Shine ma'anar thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, sannan lallai za a tambaye ku game da ni'imomi da Allah ya muku a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Ya zo cikin hadisin al-Imam Tirmidhi da waɗansu malamai daga cikin malaman da suka fitar da hadisin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazulu qadamu ibn adam yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama. Za a mishi tambaya kaza, za a mishi tambaya kaza, za a mishi tambaya kaza. Ba zai bar gaba ga Allah a wajen hisabi ba ranar alkiyama. Annabi ya ce sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. A wata riwaya, la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyama, kafafun bawa biyu ba da su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Kowa za a fito da shi ne a taron kiyama, a tsayi da shi a yi mai hisabi. Annabi ya ce to ba wadda zai bar wannan wajen hisabin sai an mishi tambayoyi akan waɗansu abubuwa biyar. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ya ce za a tambaye shi akan rayuwarsa, a me ya karar da rayuwa. Idan shekara 20 Allah ya baka, 25 ne, 30 ne, 40 ne, 50 ne, 60 ne, 100 ne, duk iya adadin abin da Allah ya ɗiba maka na rayuwa, to Allah zai tambaye ka ya ce maka waɗannan shekaru 40 me kai ka ƙarar da su? Babu wadda ba za a mishi wannan tambayar ba. Shekarunka 50, shekarunka 60, Allah zai tambaye ka a gaba gare shi ya ce ka mishi bayani waɗannan shi, ka yi mishi bayani a me ka ƙarar da waɗannan shekaru. Za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Ka ƙarar da ita. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka tambaye shi, ayyun nasi khair, a cikin mutane waye mafi alkhairi, waye yafi dacewa, waye rayuwarsa take ɗauke da alkhairi? Kala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce man bala umruhu wa hasuna amalu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi, ayyukansa suka kyautata, ya samu nisan kwana, sannan kuma ya dace da ayyuka nagari. Annabi ya ce ba wadda ya kai wannan alkhairi a cikin al'umma.
To wannan kenan, da wannan muke miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga ahalin Alhaji Aminu Ɗantata. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.